Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari kuwa Ramlat ta shirya har gidan Alhaji. Hajiya matarsa ta san komai ya faɗa mata. Ta ce sam 20,000 sun yawa. A ɗan kawai lesson ɗin da za a yi kwana 2, malaman sukul ɗin ma ya ake ba su bare wani lesson. Idan za ta yi a 7,000 ta yi, idan ba za ta yi ba ta kama gabanta ta bar musu gida. Ramlat ta ce za ta yi a hakan. Shi kuwa Alhaji yana ƙaunar Ramlat saboda shi ba shi da ilimin boko. Idan ya ga wanda ya karatun boko sai kawai ya ji yana burge shi. Bare wai ya ji har Ramlat har Amerika ta je saboda boko, tana da masters da digiri. Mustapha ne ya zuga hajiyarsu kar ta sake Alhaji ya ɗauki Ramlat aikin lesson. Zai iya auren ta ya mata kishiya. Mustapha kishi yake kar Alhaji ya so Ramlat saboda bata dace da tsoho ba, da shi ta dace. Kuma tunaninsa Alhaji fa ya ƙyasa da Ramlat, wanda shi sam zuciyar Alhaji ba haka ba ne. Tunaninsu ma Ramlat ba ta da aure, za ta aure musu uba ko ta dinga cinye musu kuɗinsa. Rana ta biyu Ramlat ta je lesson, Hajiya ta kore ta ba duka ba zagi. Ta ce kar ta ƙara zuwa, Alhaji ya fasa. Ga 2,000 nan kuɗin zuwan yau da ta yi. Alhaji bai san Hajiya ta yi hakan ba. Ramlat ta karɓa cike da takaici ta tafi gida ta faɗa Mami da Sardauna. Sardauna ya ce ke kika ja kanki Ramlat, ki yi zamanki da wannan siyar da su magi ɗin da kike yi ya fi mana. Kin ga yau kwana 2 ina fita harkar tasi. Mota ta mai tsada ce, kowa gudun ta yake yi idan ya ga tasi ce wai mai kyau haka. Duk da an mata fenti na taxi amma ba sa yarda su hau, tsoro suke ji kar a sace su. Ramlat ta ce kuma gashi sun ganka mai kyau kalar mai kuɗi, ai dole su ki yarda su hau motar ɗan gayu. Allah ya kyauta, zo mu je mu siyo salad, cewar Ramlat. Hijab ta saka suka fita tare da mijinta. Hannunta cikin nasa abin sha'awa sai kallonsa ake yi suna burge mutane. Suka je gaban mai kayan miyan, Sardauna ya siyo salad na 50 da tumatir suka dawo gida. Suna ta hira cikin nishaɗi da ƙaunar juna. Tare suka shiga kicin, Ramlat ta dafa musu wake da shinkafa da mai da yaji. Sardauna yana cikin yanka salad wuƙar ta goce tare da yanka mishi yatsa kaɗan. Ƙara ya ja tare da jefar da wuƙar. Da sauri Ramlat ta riƙe yatsansa kamar ita ce ta yanke. Haka idonta ya ciko da ƙwalla ganin jini yana fita a hannun Sardauna. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata tare da cewa meye kuma abun kuka? Dan kawai na yanke yatsa? Nan ta wanke masa tare da ɗaure mishi da ƙyalle. Tana yi yana kallon ta yana murmushi har ta gama. Ɗaukar wuƙar ya da niyyar ci gaba, da sauri Ramlat ta ƙwace. Ba ni zan ƙarasa, ba na son ka ƙara yankewa. Na ma gama aikin, mu je falo. Hannun shi ta riƙe ya tashi tare da tura shi falo. Ta juya baya tana mai ci gaba da aikinta. Tsam ta ji hannayen Sardauna ya rungumo ta ta baya. Tana goga kansa a wuyanta. Ramlat kullum cikin ƙamshi take duk da ba wasu mai tsada ba ne turaren da take fesawa. Amma ba ta bari ta zauna ba ƙamshi. Ƙamshin humra ne saboda Sardauna mai matuƙar son tsafta ne da ƙamshi. Shi ya sa ta ƙara dagewa sosai. Yana jikinta ta gama aikinta kaf. Tare da ɗaukar mata flas ɗin. Ita ma ta ɗauki ɗaya robar salad ɗin suka fito. Mami tana falo, ko kunyar Mami Sardauna bai ji ba. Ramlat can ƙasa take masa magana, Mami fa na kallon mu. Da ƙarfi ya ce Mami kin ji wai kina kallon mu. Ai kai ba kunya ta kake ji ba Muhammadu, ka raina ni, cewar Mami. Dariya yayi kuma bai saki Ramlat ba, haka suka jera komai. Mami ce ta ƙaraso wajen za ta ɗiba abinci. Dundu ta kwaɗa Sardauna a kafaɗa ta ce mara kunya kawai. Dariya ya saki tare da haɗewa da Mami da Ramlat ɗin ya rungume su duka tare da cewa shikenan ki daina kishi, ke ma na miki. Mami ta fuske jikinta tana murmushi. Muhammadu ba ka da kunya, matsa ni ku bani waje na ɗiba abinci na. Nan ta ɗiba abincinta ta koma ɗaki ta bar sa a nan. Yau Sardauna shi ya ba Ramlat abinci da kansa ta ci ta koshi, sannan ya ɗauke ta cak har toilet ya sakar musu shawa ta sama wanka ya yi wa Ramlat. Lantan 'yan mata Sa'adat ake ce mata yanzu ta yi wani gogewa ta ƙara wayewa. Yau kuma babban soja wanda ya ɗauki nauyin karatun Lantan takanas ya je ƙauyensu A Jigawa zai ɗauki Lantan za su koma Abuja a yi mata komai da komai na makaranta. Gashi Lantan ba ta gida, an tafi neman miji ɗan gayu. Allah ya sa iyayen Sa'adat suna da lambar wayar Lantan. Nan take suka ba wa sojan nan ya kira Sa'adat. Lokacin Lantan ta ci kwalliya da yamma ta shiga wani ƙerarren hotel na manyan masu kuɗi. Wasu ta saman benensu da suke tsayawa suke fitowa hutawa, wasu ta korido, masu kuɗi sai kallon Lantan suke yi. Wasu masu shigowa da motoci ma haka, da kuma wanda suke zirga-zirga a hotel ɗin jefi-jefi. Sa'adat wata yanga take yi ta shige cikin hotel inda ake kama ɗaki. Alhalin ba ta da ko sisi sai kuɗin napep. Tana zuwa wasu su huɗu duk maza sun zo su ma suna kama ɗaki. Mutumin ba Bahaushe ba ne amma yana jin Hausa, da Turanci ya tambayi Lantan ɗaki za ta kama. Lantan ta watsa masa harara ta ce, da Allah malam, ba ma son iya yi. A zo garinmu a koyi Hausa, a zo ana mana iya yin Turanci. Idan za ka yi Hausa kawai ka yi. Shi kuwa ma'aikacin yana son kwastoma ya ce, "Sorry madam." Lantan dama a wajen gogaggun ƙawayenta ta ji wata rana idan suna magana za su ce "It's better for you." Sai da Lantan ta dage ta haddace kalmar da aka yi magana za ta ce "It's better for you." Kuma duk ta san ma'anar. Lantan Allah ya zuba mata basira, wayo, hazaƙa, shi ya sa ta haddace. Kallon ma'aikacin ta tare da cewa "It's better for you." Tana yatsuna fuska. Mutane sun yi tunanin dama Lantan ta iya Turanci, ga ta 'yar gayu kuma. Lantan ta ce, "Nawa ne ɗaki ɗaya?" Mutumin yana washe baki ya ce, 30,000 kwana ɗaya. Tsaki Lantan ta ja tare da cewa, 30 kacal, yaushe daddy na zai bar ni a ɗakin 30,000? Ya yi arha da yawa. Mutumin ya ce, "Hajiya, yana da kyau fa sosai." Lantan ta ce, "Idan kana so na yarda mu je na ga kalar ɗakunan." Ba musu mutumin ya sa wani ma'aikaci ya nuna mata kalar ɗakunan. Ba shakka ko 'yar gwamna ce sai ta zauna a ciki. Benen suka kai Lantan tare da buɗe mata ɗaki ɗaya, wani sanyi da ni'ima tare da ƙamshi ya bige ta. Ciki ta shige tare da faɗawa saman gadon kamar ta biya. Mutumin ya fara masifa, ya bata biya kuɗi ba za ta faɗa musu gado bayan an gyara komai. Miƙe ƙafafu Lantan tai kamar ɗakin uwarta. Ko ki tashi ko na kira miki security su fitar min da ke. Ko kallon sa Lantan ba ta yi ba. Ma'aikacin ya tsorata kar ya mata rashin mutunci ko 'yar wani hamshakin ce. Gwara ya lallaɓa ta. Cikin lallami ya fara bata baki kan ta fito. Amma Lantan sai da ta huta na minti 10 sannan ta ce, "Gaskiya ku canja katifa, babu laushi. AC kuma ba ƙarfi. Wallahi ba zan iya ko yini cikin wannan watsatsen ɗakin ba." Ta fito waje, mutumin da sauri ya gyara gadon. Ya fito tare da saki. Wajen da ake kama ɗaki suka dawo, mutumin ya ce, "Daga cewa ka nuna mata sai ku daɗe haka." Lantan ta ce, "Ba zan taɓa iya kwana a cikin nan ba malam, sai an jima." Mutanen da suke wajen haushin Lantan ta ba su. Ta ɓata musu lokaci kawai a banza a wofi. Mutumin ya ce, "Mun gode madam," ta wuce tana yanga. Lantan za ta yi magana kenan 'yar wayarta ta yi ƙara. Baƙuwar namba ta gani ta ɗaga, sai ta ji muryar wani na cewa lalle gobe ta zo gida, za ta tafi birnin tarayya Abuja karatu. An bar mata kuɗin mota wajen iyayenta. Soja ne mai ɗaukar nauyin karatunta. Lantan murna sosai za ta koma 'yar birnin gaske. Ta juya tare da barin hotel ɗin sai gida. A ranar ta haɗa kayanta tas. Magariba ta yi amma ta ce wallahi za ta tafi kuma sai ƙanwar mamanta ta ba ta kuɗin mota. Ba inda ta iya haka ta ba Lantan kuɗin mota. Lantan ba tsoro, tsakanin ƙauyensu da Jigawa minti 30 ne, nan da nan sai ga ta ta sauka a ƙauyen. Soja da security za su tafi kenan sai ga Lantan, babu ɓata lokaci ta ce, "Ina wuninku? Ga ni mu tafi." Har iyayen Lantan sun yi mamakin ganin har Lantan ta zo gida, ga wani wayewa da ta yi. Babar Lantan ta ce, "Ko damuwa ba ki yi da mu ba, kawai ke ki yi tafiyar ki birni ko?" Lantan ta ce, "Ina son ku mana, yo amma fi sabilillahi ga inda duniya take can zan dinga zuwa hutu. Ga inda duniya take can zan dinga zuwa hutu, mun tafi ku yi mana addu'a kawai." Kallon sojan ta tare da cewa, "Soja marmari daga nesa, Allah ya taimaki sojoji mazaje." Lantan ta ce, "To ku mu je." Sojan wata tsawa ya daka wa Lantan. Ta kusa suma duk rashin tsoronta. Sai da ya ga ta nutsu ya ce, "Shiga mota ki yi tsallen kwaɗo yanzu." Ba shiri ta shige ciki ta yi luf, suka tafi tana ɗaga iyayenta hannu.
Lantan a gidan sojoji kuma barikin sojoji school da komai duk a cikin barikin sojoji suke. Idrisa da Hafsatu sun duƙufa da yi wa Ramlat da surukinsa addu'a sosai tare da neman Fahad. Hafsatu tana girki a kicin, Idrisa yana ɗauke da Salma yana mata wasa, suna ta faman tattaunawa akan matsalar Sardauna da iyayensa. Sai Idrisa an yi hankali domin yanzu taba kawai yake sha, ita ma sama-sama. Dr. Jibrila na Hajara yanzu kam ya yi nisa wajen koyon Turanci, har ya samu ya zana JAMB abinsa kuma alhamdulillah ya ci JAMB. Neman makaranta yake yi, cikin ikon Allah ya samu a Community Health. Yana karanta Health Technology a Makarfi, Kaduna State. Ba nisa da Zaria. Iya yin dafta ya ƙaru amma ya ƙara wayewa, ya rage ƙarya sosai, sai dai Turanci bai daina yi ba. Hajara budurwar dafta kuwa tun tana ganin dafta gara ɗan ƙauye tunaninta ba san shi take ba, dariya yake bata, sai gashi yanzu ta gano son Dr. Jibrila ya yi mata mugun kamu. Har tana cewa ya turo manya. Murna wajen Jibrila ba a magana. Yanzu ya hana a ce mishi Jibrila sai Dr. Jibril, ba dafta ba. Idan ya je ƙauye har tsoho ko tsohuwa ba su isa ba, idan ba za su ce dakto ba, to su ce Jibril. Tuni kuma ya sanarwa iyayensa cewar a nemo masa auren Hajara ta Zaria saboda iyayenta sun ce a tura. Su Cucu fa sun gama gigicewa, tabbas Profesa da gaske yake sadaka zai aurar da su wajen wasu da ban san su ba. Abin takaicin samarin nasu da suka ji zancen aure duk sun gudu, babu wanda ya tsaya. Abin ya ishe sun haƙura sun ba wa Profesa zaɓi ya aura musu ko ma waye. Ammi ta ce sam Profesa bai isa ya wulaƙanta mata yara ba. Ya bari za su samu samarinsu. Profesa kuma ya rantsuwa ba zai haƙura ba. Lamarin da ya kawo saɓani tsakanin Profesa da Ammi kenan. Ko magana ba sa yi wa juna. Ammi gaba take yi da Profesa sosai ba mutunci. Alhamdulillah Ramlat duk kayan da take siyarwa ana zuwa siya har gida. Sosai take ciniki, suna samun na cefane a ciki. Ribar har ake tara ta a wani banki ƙatoto. Sardauna kuwa har ya gaji da fita da taxi ɗinsa, sam baya samu a shiga sai jefi-jefi. Ba riba sai asarar man mota. Kamar kullum ya dawo gida rai a ɓace saboda baƙin ciki a ce kamar shi mace za ta dinga masa cefane. Sanye yake cikin tirikwata da t-shirt fara, ya sha kyau. Muhammad ba dai gayu ba, komai talauci haka yake. Haka Ramlat tana falo ta ci kwalliya cikin 'yar gown ɗinta iya gwiwa. Green ta yi kyau kamar wata baturiya. Tana ƙulla su citta da kanumfari tare da shirya su magi. Jin sallamar Sardauna ya sa Ramlat ajiye aikin da ta miƙe tsaye da niyyar tarbo shi. Amma kamar walƙiya ta ga ya shige ɗaki, da sauri ta bi bayan shi. Saman gado ta hango shi ya rufe idonsa da alama tunani yake yi. Akwai abin da yake damun shi. Hankalin Ramlat ya tashi, bata taɓa ganin Sardauna cikin wannan halin ba. Yakan yi ƙoƙarin danne damuwarsa. Gadon ta ƙarasa tare da kwanciya ita ma kusa da shi. Yanda ya kwanta yana kallon sama ita ma hakan ta yi. Juyawa ta yi tana kallonsa da damuwa, ta kai hannunta tare da shafo ɗan sajensa zuwa gemunsa. Amma hakan bai sa ya buɗe idonsa ba. Hannunta ɗaya saman gemunsa tana shafawa, ɗaya hannun nata a cikin nashi. Bakinta saitin kunnensa ta furta, "My king, wa ya taɓa min kai? Me ya faru? Ni na san dai mijina baya fushi da ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Na san mijina ba mai rauni ba ne, sannan ya san cewa duk halin da ya shiga daga Rabbul Izzati ne, babu wanda ya isa ya ɗora mana." Hannunta Sardauna ya matse cikin nasa yana mai murmushin farin ciki. Mamaki yake yi yaushe Ramlat take da hankali haka. Yaushe ne ma ta tashi daga doluwa marar wayo. Ko dama haka take wancan lokacin gata ne da jin daɗi ya mata yawa shi yasa take haka. Juyowa yayi suna fuskantar juna, hannunsa yasa yana shafa fuskarta. Matsowa ta yi jikinsa sosai ta sa hannu a hankali ta zare masa rigarsa domin ya sha iska. Shi ya ma kasa magana, shiru ya mata kawai yana murmushi tare da kafe ta da idanuwansa. Ta ce, "Ya na ji ka yi shiru ne?" Ya ce, "To me zan ce bayan kin sa na daina fushin? Mu je ki yi min wanka." Wanka ta mishi tare da shirya abin ta fes. Har bedroom ta kawo masa fandadiya miyar agusi. Sai da ya ƙoshi ya miƙe tare da yin brush da asuwaki. Yana gama brush ɗin ya fito ya tarar har Ramlat ta gyara wajen ta kwashe kwanuka.
Tana shigowa still ta hango Sardauna gefen gado, kamar da alama tunanin yake yi. Saman gadon ta kwanta, ita ma ta jawo shi ya kwanta sosai. Suna facing ɗin juna. Murmushi ya sakar mata tare da lafewa a jikinta. Suna a haka ne har bacci ya ɗauke su, ba su farka ba sai bayan an yi sallar la'asar. Wanka da sallah suka yi, shar suka ci kwalliya cikin kayansu masu kyau, tunda har yau kayansu masu kyau saboda da yawansu kuma suna da 'yar tsadarsu. Wajen mami suka shiga har bedroom ɗinta tana shirya kayanta da suka hargitse. Da sauri Ramlat ta karɓa tana gyara mata. Ramlat sam bata cika kallon mami a matsayin kakarta ba. Ta fi ɗaukar ta a matsayin uwar Sardauna surukarta, shi yasa ko wasa ne kaɗan take yarda su yi. Matsayin uwa take bata. Mami ba ƙaramin daɗi take ji ba. Mami ce ta ce, "To Ramlat, yau dai kamata ya yi a yi mana tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa. Mun daɗe ba kya mana tuwo, abinda mijinki ke iya ci shi kike dafa mana. Tuwon ɗanyar shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa ai na san yana ci, da wuri za ki yi mana. Da baya ci na san tuni zai magana ko ya kawo wani uzurin." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Ramlat ta ce, "Kai mami, sati ɗaya ne fa kawai ban yi tuwo ba a gidan nan. A sati sau ɗaya kike mana, shi ma sai miyar da yake ci ita kike yi, daga miyar zogale sai kuɓewa ɗanya. Baya cin tuwon gari, kin taɓa yi mana? Sai na shinkafa." "Mami, yau kishin har da ni?" Sardauna ya tambaya yana dariya. Ganin lokaci yana ƙurewa, Sardauna ya riƙo hannun Ramlat yana, "Mu je kicin. Yau mami sai kin gaji da tuwo." Ramlat ta ce, "Tsaya na ɗauko kuɗin kuɓewa da na kifi." Takaici ya rufe Sardauna, mace ita za ta riƙa yi musu cefane. Tana dawowa sanye cikin abaya baƙa da mayafinta mai ɗan girma suka tafi. Hannunta ta tura cikin aljihun Sardauna. Shi ma hannunsa na ciki ya riƙe hannunta. Suna ta tafiya, duk majalisar da suka wuce sai an yi zancen su. Tunanin mutane ma ba su da aure. Dadin Sardauna ne zaune a katafaren falonsa da ke cikin makeken gidansa cikin Abuja City. Tunani yake yi sosai akan matsalar da ta tunkaro shi ta karyewar kamfanoninsa. Dama sun yi ƙasa sosai, ba a ci gaba, sai ma baya da komai na tattalin arzikinsa ke yi. A maimakon ya ci gaba sai baya yake yi. Hankalinsa tashi ya sosai kar fa a daina lissafa shi cikin jerin masu arziki na Afirka. Hajiya Bilkisu Momi ita ce ta zo tare da zama kusa da shi ta yi magana. Ta yi magana ya kai sau biyar Kabiru Fakas bai ji ta ba. Sai da ta taɓa jikinsa sannan firgigit ya juyo cike da damuwa. Bilkisu ta ce, "Haba daɗin yara, kar fa ka jawo ta cutar ta shige ka. Kan wannan abun ban ga abun tashin hankali ba. Ka tuna irin tarin dukiyar da kadarorin da kake da su. Ai ko ma mene na san har abada ka fi ƙarfin talauci. Ba ma kai ba, dangina da naka sun wuce talauci har abada. Alhaji, idan ka tuno kuɗinka ai ba za mu yi talauci ba. Kuskuren mu kenan al'umma, sai ka ji ana cewa ai Alhaji wane ya fi ƙarfin talauci. Ai irin kuɗin da wane ya tara ba ma shi ba, danginsa kaf wallahi ba za su yi talauci ba. Ana manta cewar ko mutum duniya da abin cikinta ya tara, komai yawanta Allah yana iya ƙwacewa dare ɗaya, sai a ga kamar mutum ba shi ne wannan mai kuɗin ba. Kabiru Fakas Hajiya ya kalla ya ce, "Kin san yadda nake so a duniya na yi suna, a san ina cikin jerin masu kuɗi na duniya. Kina gani gaba ɗaya komai na ja da baya suke yi. Dole hankali na ya tashi, zuciyata ta dugunzuma. Hajiya, na shaƙu da kuɗi, na shaƙu da kuɗi sosai, ba zan iya rayuwa ba kuɗi ba." Bilkisu ta nisa sannan ta ce, "Mu ma haka mijina, kai ne gatanmu. Dole muna cikin damuwa. Amma ka ƙara haƙuri, ba za a samu matsala ba, na sani komai zai dawo normal. Akwai kadarori ai." Lantan yau satinta 3 da zuwa gidan soja, barikin sojoji. A takure take, ba ta fita ko ina. Ko nan da can ba ta leƙawa. Tana leƙawa za ta ga sojoji na muzurai. Matar sojan da take gidansu Karima ita ma kamar soja haka take, ba mutunci. Har ta fi mijinta babban soja Abdallah zafi da cin uban mutum idan kai mata laifi. Ba ta da mugunta, tana da mutunci, amma idan ka ɓata mata yanzu za ta zage ta casa ka ko ta kira soja ta ce ya saka ka a guard room. Lantan kullum sai ta yi kuka yanzu, amma duk da haka bata fasa rashin ji ba. Yau kamar kullum Karima ta sa Lantan girki a kicin.
Saboda unguwa za ta fita karɓo kayan sawar Lantan da su yunifom da sauran abubuwan da suka siya wa Lantan. Gaba ɗaya yaran Karima su uku maza suna gida ba makaranta. Masu aiki share-share ma suna nasu. Ganin Karima ba ta nan, Lantan ta ce wallahi yau sai ta zaga garin Abuja. Shiryawa ta cikin shigarta mai kyau ta fito saɗaf-saɗaf tare da ɓata rai. Wai don kar ma wani soja ya ga tana fara'a ya raina ta, har ya samu damar tsaida ta. Tana ta sauri sai ga Lantan tim ta faɗi ƙasa sakamakon wata uwar tsawa da wasu sojoji suka zo wucewa suka daka mata. Suka ce, "Come here," cewar wani matashi ɗan kyakkyawa wankan tarwaɗa mai kyan diri. Lantan hanjin cikinta ya juya tun kafin ta ƙaraso wajensu ta fara kuka sosai. Tana yarfe hannu, wai don su tausaya mata. Tana tafiya a hankali matashin nan kamar walƙiya ya shaƙo Lantan tare da zuba mata mari ɗaya. Lantan ta kurma ihu tana, "Wayyo, za su kashe ni." Nan soja ya fusata, har ma ta iya mishi magana. Murdigekkiyar waya ya zaro doguwa a aljihunsa tare da ware wayar ya fara tsulawa Lantan, tana ta ihu tana ba da haƙuri. Kamar zai kashe ta yana tambayar ta daga ina take yanzu. Lantan ta ga Allah ba wasa ba, ta riƙe bulala cike da baƙin ciki ta zabga sojojin harara ta ce, "An kani wannan jarabar gidan. Allah ya tsine wa gidan nan da mutanen da ke ciki. Wallahi Allah ba zan yi karatun ba, bana so ni a mayar da ni garinmu. An zo an ɗauko ni ana gana min azaba. Matar gida ma duka na take yi. Ko ina ka je duka saboda zalunci, Allah sai ya saka min. Haka kawai ina can ina neman mijin da zan yi aure, an wani kawo ni nan akan kawai karatun banza. Wanda ko saurayi ne ba za a bar shi ya shigo nan zance ba. Ai dole matanku su yi kwantai a ƙi auren su, ga su nan riɗa-riɗa a gida ba miji saboda zalunci. Sai ku auri abunku ko ku yi lalata da su," ta ƙarasa tana murguɗa masa baki da harara. Sojan nan take jijiyoyinsa suka yo waje, ya ɗaga Lantan da hannu ɗaya sama, amma Lantan ta ce ba za ta yarda ba, ta maƙalƙale a jikin soja kamar mayen ƙarfe. Sauran samarin su biyu dariya abun ma ya ba suka ce, "Sadiq, mun yi gaba, ka same mu a can." Sadiq da ƙyar ya cire Lantan a jikinsa ya ce, "You are very stupid." Dama Lantan ma ta ƙara riƙe "you too" a wajen Karima. Ta ji tana faɗa wata ran shine ta tambayi ma'anar hakan, shine yanzu ta ce wa wanda aka kira da Sadiq "you too". Ko me ya ce mata sai ta ce "you too". Ya ɗura mata ashar ta ce "you too". Tana murguɗa mishi baki. Rufe Lantan da duka ya yi ba ji ba gani sai da ta suma sannan ya yayyafa mata ruwa. Ta farfaɗo tana buɗe ido ta ɗago hannu ta mishi da kuwa. Sadiq ya fusata ya miƙa wa ƙananan sojoji Lantan ya ce a sa masa ita a guard room zai je ya dawo. Lantan tana ciki ga sojoji kowanne da kalar tasa muguntar da yake gana mata. Tun tana iya ganewa har ta daina ganewa, a hakan ma saboda mace ce wai shine suke ɗaga mata ƙafa. Oga Abdullahi yana dawowa ya ji labarin wai ba a ga Lantan ba. Ya san ma dole tana guard room saboda ba ta jin magana. Karima ta ce ai iskar yarinyar nan ba za ta wuce guard room ba. Abdullahi can ya tafi har guard room ɗin. Sadiq ya hango sanye cikin kakin sojoji yana cin uban Lantan tana ta kuka, amma ko haƙuri Lantan ba ta bayarwa. Abdallah yana zuwa suka gaisa da Sadiq. Abdallah ya ce, "Wannan ‘yata ce fa. Sadiq, na san rashin kunya ta maka, ya haƙuri ka ƙyale ta." Karab Lantan ta ce, "Ka ƙyale shi Abba, ya kashe ni, kar ya bar ni da rai, kuma wallahi sai Allah ya saka min. Dan kawai yana soja sai mu ya mun mugunta." Tausaya mata Abdullahi yayi yanda kamanninta suka canja. Ya tashe ta. Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri, ba ta da kunya, zagin manya take. Kuma duk ranar da ta zage ni again sai na mata abin da ya fi wannan." Shiru Lantan tai tana muzurai cike da tsoron Sadiq. Ta bi bayan Abba tana yi wa Sadiq gwalo. Sadiq ma dariya ta bashi yanda take gwalon a tsorace. Ramlat kwance take jikin Sardauna sai shagwaba take zuba masa, ita wallahi ba inda zai fita. Kullum ko ya fita ba kuɗi ake samowa ba, sai ƙona man mota kawai. Kallon ta yana shafa kanta a hankali ta ce, "My king, bari na yi wankin kayanmu, ba na so su taru da yawa." Ɗaukan ta yayi har ɗan tsakar gidansu jikin famfo suka fara wanki tare. Sanye take da tirikwata da t-shirt, shi ma Sardauna haka. Hira suke yi cike da jin daɗi da nishaɗi.
Ramlat ta shafa masa kumfa a fuska tana mishi dariya. Shi ma ya ebo ya shafa mata a wuyanta zuwa fuskarta. Sanyin ruwan ne ya ratsa ta ɗan saki gara. Da sauri Sardauna ya saka hannunsa yana goge mata. Ya ce ki yi haƙuri, ai ke ce kika fara. Haka suka ƙarasa wankin su har suka gama cikin nishaɗi da soyayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.